Bismillahir Rahmanir Rahim. Min Qalb, kashi na 19. Duk yadda ya so ganin Andima sai abin ya gagara, dan gaba ɗaya an rufe hanyar sashen nasa. Maduba ma ya ƙi ganinsa, sai al'amarin ya ƙara ɗaukar zafi. Yana fitowa daga Zabira Salman ya kira shi, ya sanar da shi an shigar da ƙarar. Ga maganan nan ma a jaridu har sun baza zancen ko'ina. Al'amarin ya yi muni, saboda duk inda Amatu ke aiki an binciko, kuma duk sun ba da shaida ƙwararriyar ɓarauniya ce. Don haka yana ga su yi ƙoƙarin sanin inda take, a yi belinta kafin kes ɗin ya shiga kotu. Don akwai matsala, saboda ita da Ummi ne za su kwana a ciki, musamman idan sunan MD Zabira ya fito a maganar. Andi da Maduba ba za su ɗauki al'amarin da sauƙi ba. Cikin tsananin tashin hankalin da ya fi na farko, Dr. Khalil ya sake bazama yawon neman inda aka rufe ta. A ɓangare ɗaya kuma suka sun matsa sai ya maida su gida. Sai dai tunda suka dawo ake nuna su da abin da Amatin ta yi, inda ake ta cewa ashe shi sa Khalil Zabira ya tsaya musu, yake ta faman kashe musu kuɗi. Ashe tarewa ta a gidansu suna maula da ita. Duk masifa da faɗan kawu sai ya koma zaman waje ma ya gagare shi, saboda maganganun har da ƙari da cin zarafi. Waɗanda suke gida ɗaya ne kawai ke ganin mutuncinsa har lokacin, suna kuma taya shi baƙin cikin wannan al'amari. Kwanaki kusan 6 kenan yana yawo da bulayi amma ya kasa samunta. Duk inda yake tunanin al'amarin ya girma nan. Ko abinci baya iya ci sai ruwa idan ummansa ta takura masa. Ya rame cikin kwanaki 6 nan ya koma kamar ba shi ba. Ya daina zuwa asibiti baki ɗaya, sai sakin kuɗi yake yi ko ina ana bincika masa kowane station da office ɗin civil defense, amma babu haske. Zaune yake akan kujerar da ke kallon Inspector Garba a cikin ofis ɗinsa. Yana kallonsa da idanuwansa da suka shige saboda damuwa. A hankali ya ce, zan baka 500,000 kamar yadda ka buƙata. Kuma cikin awa 5 zaka bincika min duk wani ofishin ku na cikin gari da na ƙauyuka. Inspector Garba ya murmushi tare da kallon da Khalil. Ya ce, mutum mai mutunci da girma kamar ka, kai ko wace irin kaddara ce za ta kai ka batar da kuɗaɗe masu yawa irin haka? Akan Amatu da kowa ya san ba don kuɗinka ba ko kallo baka ishe ta ba. Saboda ina faɗa maka yarinyar nan tero ce, ta san sirrin iya sata. Ya miƙe yana katse shi da faɗin, mun gama magana, ina jiran ka nan da awa 5 ɗin. Miƙewa ya ransa a ɓace ya bar station ɗin, yana sake jin kamar zuciyarsa za ta fashe. Dan babu mai buɗe baki ya faɗi alkhairi akan Amatu duk station ɗin da ya je. Zaune yake a gefen kawu yana shan farar da Iyamu ta matsa masa ya sha. Kiran Inspector Garba ya shigo wayarsa. Cikin sauri ya ɗaga yana ajiye ludayin hannunsa. Su kawo ma duk tsira masa ido suka yi suna jiran abin da za a faɗa masa. A hankali ya limshe idon shi tare da sakin ɓoyayyen numfashi, jin abin da Garba ya faɗa masa. Ya katse waya tare da kallon kawu da ya zuru-zuru. Cikin farin cikinsa da ya kasa ɓoyuwa ya ce, wai tana Central hanyar Zangen. Ajiyar zuciya kawu ya saki tare da ɗan rufe ido, ba tare da ya ce komai ba. Haka ma Iyami. Numfashi ta sauke, saboda har ta yanke hukuncin yau dai za ta faɗa Usi halin da ake ciki. Miƙewa da Khalil yana zura takalmansa, ya ce da kawu mu je, insha Allah yau Amatu a gida za ta kwana. Zabura kawun yayi, dama jira yake a ce ya tashi ɗin. A mota da Khalil kasa nutsuwa yayi, wani irin yanayi yake ji na tsantsar kewar Amatu. Ina ma a ce Amatu mallakinsa ce, da tabbas sai wurin gume ta zai yi a jikinsa, har sai ya ji dukkanin kewarta ta sake shi. Amma ko yanzu wannan al'amarin da ya faru, bai bar shi da zaɓin komai ba, face na aurenta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci, don ya samu damar bata kariya daga kowane irin barazana. Doguwar tafiya suka yi mai ɗan tsayi da ta kai su Central ɗin, inda da ƙyar aka basu suka shiga saboda halin tsaro. Yana fakin suka fito, kawu na ƙare gurin kallo cikin tsananin tashin hankali. A ce wai anan Amatu take zaune, akan wani ɗan ƙanƙanin laifi, wanda ko zagi da ɓarnar suna da gorin da mutane ke masa aka basu sun hukuntu. Amma a ce an kawo ta irin wannan gurin da masu babban laifin kisan gilla ake kawowa, saboda kawai ta yi abin da ba laifinta ba ne. Wani irin kunci da ɓacin rai ne ya cika zuciyarsa. Yana jin ba a taɓa musu irin wannan rashin adalcin ba a gaba ɗayan rayuwarsu. Yarinya ƙarama, kuma mace, a kawo ta irin gurin nan. A yanda yake jin tsananin ɓacin rai, da ba mahaifiyar Khalil ce ta sa ta a wannan halin ba, da sai ya yi shari'a da duk wanda yake cikin Zabira, saboda arziki ba hauka ba ne, haka ma talaka ba dabba ba ne. Shi kansa da Khalil gwiwoyinsa sun yi sanyi, zuciyarsa na cika da baƙin ciki da ɓacin ran ganin anan Amatu take. A nan aka kawo ta cikin masu manyan laifuka, saboda kawai ta yi ƙaramin laifin da bai fi a yi maganinsa a cikin gida ba. Babu wanda ya iya wani magana a cikinsu, saboda halin tsananin baƙin cikin da suka shiga, na ganin irin cin zarafi da wulaƙantarwa da aka yi wa Amatu. Ko da suka isa bakin ofis ɗin kwamishinan, sai da aka shiga aka isar da shi zuwansu. Shi ma saboda Khalil ɗin ɗan Zabira ne, da babu wanda zai bari ko hanyar ofis ɗin su isa. Daga cikin ofis ɗin kwamishinan kuwa bayan an zo an sanar masa da zuwansu, waya ya ɗauka ya danna Alhaji Ƙarami kira.
Wanda aka ci sa'a a lokacin yana gurin Andi. Shiru Alhaji Ƙarami yayi bayan ya gama sauraron abin da kwamishina ke faɗa masa. Cikin mamaki ya ce, ya aka yi saurin ganowa bayan ka ba da tabbacin akalla har magana ta je kotu ba zai gano inda take ba? Yanzu dai bari na sanar da Andi sai na kira ka kafin ka gansu. Aje waye ya kalli Madubo kafin ya kalli Andi cikin nutsuwa da girmama ya ce, Andi, Kalilu ne ya samu gano inda take, yana bakin ofis ɗin kwamishina ma yanzu haka. Ɗagowa ya kalli Alhaji Ƙarami ɗin da mamaki kafin ya kalli Madubo cikin bayyana da mamakin sai ce, me Kalilu yake son ya koma ne akan mace? Madubo ya shiru yana sauke kai cikin takaici da mamakin Khalil ɗin. Sake bayyana da mamaki da takaici Andi yana faɗin, tabbas Kalilu yana buƙatar hukuncin da zai dawo da shi hankalinsa, tunda ya zaɓi wulaƙantar da hukunci na akan mace. Dan gyaran zama Maduba ya tare da gyaran murya cikin girmama ya ce, Allah ya huci ranka Andi. Ni dai ina ganin tunda ya riga da ya nisa, duk wani hukunci da za a yi sake tsaurara abin zai yi. Kuma tunda babu wani azabira da ya taɓa take hukuncin manya sai a kan shi, gashi yanzu kowa ya fara ankarewa da hakan. To da a zo a yi abin da zai sa a gano bijirewa ya yi watsi da hukuncinka, a samu masu goya masa baya, abin ya yawa, gara dai a duba lamarin nan. Shiru Andiya yana sauraron sa cikin ƙoƙarin son fahimtar zancensa. Ya ɗago ya kalli Alhaji Ƙarami da ke son magana shi ma. Ya ce, kai kuma me naka hasashen? Gyara zama yana tausasa murya. Ya ce, ina gari a kashe maganar a idon duniya, ma'ana a janye ƙara a matsayin mun duba maraicinta mun ƙyale ta. Idan ya so sai kwamishina su saka masa kuɗin belin da Khalil ɗin ba zai iya biya ba. In ya rasa yadda zai ai dole ya haƙura. Ko kuma a ce za a biya masa kuɗin belin, amma sai ya alƙawarin rabuwa da yarinya. Hakan shine mafita a yanayin da ake ciki yanzu. Dan idan har ba a janye ƙaran nan ba, Khalil zai iya dagewa, ƙarshe ya aikata abin da zai sa Zabira a kunya. Jinjina kai Andiye yana na'am da bayanin da Alhaji Ƙaramin yayi, sannan ya ce a aikata hakan. Amma kafin nan, Maduba, ina son duk abin da Khalil ya mallaka na Zabira a karɓe. Kallonsa Maduba ya da sauri, sai kuma ya sauke kai yana jinjina hukuncin. Saboda kaf 'ya'yansa, ba ma shi kaɗai ba, kusan duk 'ya'yan Zabira da arzikin Zabira suke tunƙaho. Mahmud Zabira ne kawai babu ƙwandalar Zabira a cikin dukiyarsa, da guminsa da wahalarsa ya tara arzikinsa. Idan aka ce a ƙwace komai na Khalil, to motarsa ta hawa da kuɗaɗen akaunt ɗinsa ne kawai zai tsira da su. Don koko asibitin da yake tunƙaho da shi, Mahmud ne ya gina masa a matsayin taya shi murnar zama cikakken likita. Ko da kwamishina ya ba su izinin shiga bai nuna musu komai ba, suka gaisa kafin Khalil ya fara masa bayanin abin da ya kawo su. Babu dogon musu ya ce wa Khalil ai an janye ƙarar, belinta kawai za su yi akan kuɗi naira miliyan 1. Sai kuɗin tare ɓacin suna miliyan 1.5, duba da yanayin gidan da aka yi wa ɓacin sunan. Me? Khalil ya faɗa cikin tsananin mamaki da yi wa kwamishina ɗin kallon rashin hankali. Ya ce beli ne wannan ko kuwa hukuncin rai da rai ne wannan? Murmushi kwamishina yana gyara zamansa. Kafin ya ce Dr. Khalil Zabira, za ka iya kiran lauyanka. Za mu so mu bashi komai a rubuce saboda samun ƙarin fahimta. Kawu ko kallon bakinsa kawai yake cikin yanayin tsoron da ya fi mamakinsa. Miliyan 2 kuɗin beli? Gwara ma su fito su faɗa musu cewar ba za su ba da ita ba. Ko da lauyan Khalil ya iso aka miƙa masa takardun belin da aka bugo cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ya karanta ya sake karantawa. Ko ba a faɗa ba ya san wannan shiri ne aka yi don a ƙuntata masa shi da Sa'amatu. Amma ko ma me ake nufin a cimma, ba zai taɓa rabuwa da Amatu ba. Idan an yi ne don a ga gazawarsa, to tabbas ba zai taɓa gazawa ba. Zai yi iyakar iyawarsa, zai kuma ƙwatar mata mutuncinta da ‘yancinta. Ɗagowa ya kalli kawu da idanuwansa suka yi jajir saboda tashin hankali. Sai ya ji zuciyarsa ta sake karyewa. Ya waiwayo ya kalli kwamishina. Cikin yanayi na nuna rashin gazawa ya ce a haɗa takardun belin su zama redi. Zuwa gobe zan kawo kuɗin. Kallonsa suka yi da sauri su duka. Kwamishina na ɓoye mamakinsa akan Khalil ɗin. Kafin ya ce shikenan da Khalil Zabira, muna jiran ka goben. Miƙewa ya fice, kawu da Barista Bashir na bayansa, kowannensu cikin damuwa. Yana isa bakin motar ya juyo ya kalli Barista Bashir da idanuwansa suka yi jajir. Da kyar ya buɗe busasshen bakinsa yana faɗin, barista, zan kira ka gobe mu haɗa nan sai a ba su kuɗin insha Allah. Kallonsa barista ya cikin kulawa da jimami, sannan ya ce Dr. Khalil, kana ganin za mu karɓi belin nan a haka? Ina ga mu je can Zabiran mu roƙe su taron nan ma su janye. Khalil ya girgiza kai yana ƙoƙarin ɓoye rauninsa. Ya ce ba buƙatar hakan, zan haɗa kuɗin zuwa gobe insha Allah. Shi kenan, tunda za ka iya biya ba damuwa, Allah ya kai mu goben. Suna shiga mota ya yi shiru cikin tsananin damuwa da tashin hankalin inda za a fara haɗa kuɗin. Saboda duk kuɗin akaunt ɗinsa ya rabe su a gurin kes ɗin cikin 'yan kwanaki kaɗan. Duka duka abin da ke akaunt ɗinsa bai fi 700,000 ba, kuma gidan haya yake da niyyar kama da su ya ajiye Amatu. Bayan kuɗin akaunt ɗinsa da motarsa bai da wata babbar kadara, sai tsadaddun agogunansa da wayoyinsa. Asibitin da yake tunƙawo da shi baya cikin lissafi.
Saboda kamar alamar ƙaunarsa ce mai ƙarfi da ke tsakaninsa da ɗan uwansa. Kallonsa kawu ya cikin tsananin damuwa da sarewa, ya ce, Kalilu, kada ka takura kanka da haɗa wa'annan kuɗaɗen, don ba haɗuwa za su yi ba. Ƙaddara ce wannan mai girma ta same mu, wadda Allah zai fitar da mu insha Allah. Don haka za mu je mu ta addu'ar Allah ya ba mu ikon cinye wannan jarabawa. Saboda ko ba komai mun ƙara bambance halaye irin na wasu masu arzikin, wanda bayan suna babu abin da suka damu da shi. Walwala da farin cikin 'ya'yansu bai dame su ba, kamar yadda sunansu da girman kansu ya dame su. A hankali ya ja mota suka bar gurin suka kamo hanyar gida, har lokacin bai iya cewa ƙala ba saboda nisa da ya a tunani. Ko da suka isa ajiye kawu ya wuce zuwa Zabira. Ya yi fakin daidai sashen Madubu, ya fito ya nufi ciki, jikinsa da zuciyarsa a matuƙar sanyayi. Sallama ya yi a falon ya shiga, cikin sa'a Maduba na zaune shi kaɗai yana kallon labarai. Ko da ya ga Khalil ɗin sai da ya ji tausayinsa, amma bai nuna ba, saboda ya ɗauke kai yana ci gaba da kallon labaransa. Gabansa ya zube tare da sunkuyar da kai, wasu irin hawaye masu zafi suka gangaro daga idanuwansa. A karo na farko da ya nuna gaza cikin wani irin sauti mai tsananin sanyi, ya ce, Maduba, ina roƙon yafiyarku akan dukkanin abin da ya faru. Don Allah ku sassauta a Amatu. Wallahi ba ta da laifi akan hakan. Kuskure ne da rashin sanin ciwon kai. Wallahi ba ta yi don wata manufar ɓata suna ko wani abu ba. Ta yi ne kawai saboda kuɗi wanda tsananin rayuwa ya kai ta ga hakan. Maduba, don Allah ina roƙon gafara da yafiyarku. Don Allah ku duba maraicinta, kada ku tsaurara mata. Juya Maduba ya kalle shi sosai, ganin yadda babban ɗa namiji jajirtacce kamar sa ke kuka. Ya sauke ajiyar zuciya yana cewa, Kalilu, zancenka ba a hannuna yake ba. Amma a matsayina na mahaifinka, zan faɗa maka abu ɗaya. Kar ka yi abin da zai kawo maka matsalar da ba za ka iya tsayawa ka ga wucewarta ba. Idan kana son yarinyar nan tsakani da Allah don tallafa wa maraicinta, to tabbas na amince maka ka aure ta, saboda aurenta ne kawai zai sa Andi ya iya sassautowa, tunda ta riga da ta zama Zabira. Amma idan ka san tsakani da Allah yarinyar nan ba ta da nasaba, to ina baka shawara kai gaggawa cire ta daga rayuwarka, shine kawai sauƙi da mafita a gare ka. Da jajayen idanuwansa ya ɗago ya kalli Maduban, yana nazartar zancensa. Wani irin sanyin sassauci na shiga zuciyarsa, don ya fahimci zancen mahaifin nasa. Take sabon ƙwarin gwiwa ya sake shigarsa, ya sunkuyar da kai cikin sanyi ya ce, na gode Madubu, Allah ya ƙara tsawon rai. Yana fitowa sashen umminsa ya nufa, inda ya tarar da ita a zaune ta yi tagumi kamar koyaushe a cikin 'yan kwanakin. Tana ganin sa ta yi saurin miƙewa, amma sai ya hana ta ta hanyar mai da ita ya zaunar, yana girgiza mata kai. Murya a mace ce, Ummi, zan bar Zabira. A firgice ta kalle shi idan tana cikowa da hawaye. Za ta fashe da kuka ya ce, a'a Ummi, kar ki manta kin min alƙawarin ba za ki kuka ba. Kuma kin yi alƙawarin bani goyon baya akan duk abin da na yanke. Ummi, albarka ki kawai nake nema a rayuwar da zan yi a wajen Zabira. Dan Allah Ummi, ki min alƙawarin ba za ki saka kanki a cikin damuwar da za ta cutar da ke ba. Kasa riƙe kukanta ta yi ta fashe da shi tana faɗin, Khalil, dan Allah kada ka bar Zabira. Kar ka tafi ka bar ni. Ka tafi da ni. Ba zan iya zama baka nan ba. Ka tafi da ni duk inda za ka je, zan zauna a cikin ku. Zan zauna tare da ku. Zan yi renon 'ya'yan da za ku haifa. Kasa haƙuri ya rungume ta yana girgiza mata kai da faɗin, Ummi, za ki zauna a nan gidan aurenki. Sai mutuwa ce kawai za ta fidda ke Zabira. A'a Khalil, zan bi ka dan Allah, kar ka tafi ka bar ni. Ganin yadda ta ɗaga hankalinta ne ya sa shi zamewa da sauri ya fice yana danne zuciyarsa da ke neman fashewa, ya yi hanyar sashensa. Kayansa ya ɗiba akwati tare da kwashe agogunansa da takalmansa masu tsada sosai da duk wasu abubuwa da zai buƙata. Ya saka a cikin mota tare da ɗaukan dukkanin takardunsa ya fito ya ja motar ya bar Zabira. Daga Zabira gidan Ibrahim ya je ya fara ajiye kayansa cikin ɗakin farkon shiga gidan. Ya rufe ɗakin da mukulli, ya fito ya rufe gidan ya wuce. Tare da Ibrahim ɗin suka je gurin masu sai da agogo, aka yi wa agogunansa kuɗi kaf aka siye, suka haɗa kusan 300,000. Daga nan kuma suka nufa gurin wanda zai sai motarsa aka fara ciniki. Sai dai abin son rai ya yi yawa. Duk wanda aka kai wa motar sai dai ya mata tayin wulaƙanci. A haka har sai da aka kai wa kusan mutum shida. A dole ya saida ta 1,100,000. Da ya haɗa har da kuɗin da ke akaunt ɗinsa, sai suka tashi 2,600,000. Daga nan mashin ya hau, abin da bai taɓa ba a rayuwarsa. Ya nufi gidan su kawu, a nan ya sanar da su ya haɗa kuɗin. Daga Iyama har kawu ba su san lokacin da suka fashe da kuka ba. Murmushi mai ciwo kawai ya saki ba tare da ya ce komai ba. A nan ya yi sallar isha, bayan Iyama ta sa shi cin tuwon dole, kafin ya tashi ya tafi. Mashin ya sake hawa ya koma gidan Ibrahim. Yana shiga Allah ya taimake shi ana kawo ta. Nan ya tuɓe ya wanka da ruwan rijiyar da Ibrahim ya cika a drum. Tsananin sanyin ruwan sai da ya sa numfashinsa ya kusa ɗaukewa da ya watsa a jikinsa. Boxers da singlet kawai ya saka ya dawo ya kwanta a sabuwar katifa da Ibrahim ɗin ya siyo masa.
Kiran Salman ne ke ta shigowa wayarsa amma ya ƙi ɗagawa, don baya son ya shigo cikin al'amarin, saboda ba zai so laifinsa ya shafi kowa ba. Musamman ma Salman ɗin, ko don yadda Amatu ta ɗauke shi kamar usinta. A lokacin ma kiran MD Zabira ya shigo wayar, ya ƙura wayar ido na tsawon sakanni kafin ya ɗauka yana ɓoye damuwarsa. Nan suka fara magana, Dr. Khalil cikin sanyi, Mahmud Zabira kuma cikin nutsuwa da miskilanci. Ko da asuba ta da kyar ya iya dafa ya tashi zaune, saboda tsananin sanyin da ya gama shigewa da kama dukkanin ƙasusuwansa. Da kyar ya yi sallah, ya jingina da bango yana makure jikinsa guri ɗaya, saboda ko ina na gidan sanyi yake fitarwa, don gab yake da kusa da ruwa. Ganin 9 ta yi ya miƙe zuwa bayan ya sake watso ruwa ya fito, jikinsa na ɗan rawa ya shigo ɗaki. Ya shirya cikin ƙananan kaya masu ɗan kauri ya bar gidan, jin kamar ciwonsa yana shirin tashi. A gidan su kawu ya ci biredi da kunun tsamiya tare da wainar shinkafa mai kyau da iya ta siyo masa. Ko bai faɗa musu ba sun gama gano halin da yake ciki, amma don kar su ƙara masa damuwa, sai suka ƙi masa maganar, sai tattalinsa kawai suke. Ƙarfe 10:30 a Central ta yi musu shi da kawu. Nan suka yi zaman jira har ƙarfe 12 kwamishina bai buƙaci ganin su ba, sai 1:30 bayan an yi sallah an fito tukunna aka kira su. Barista Bashir ne ya cire kuɗin belin da tara ya bayar, aka yi 'yan rubuce-rubucen da za a yi, kafin aka ce a fido da Amatin. Lokacin da aka kawo ta kuwa kowannensu idanuwansa ya ciko da ƙwalla. Babu wanda ya iya magana a cikinsu, aka ba ta gyalanta da takalmanta, suka fito tana tafiya da kyar a galaɓaice. Suna fitowa titi ta ga suna ƙoƙarin taron a daidaita. Ta kalli da Khalil da mamaki akan fuskarta, sai dai ba ta yi magana ba. Suka tare a daidaita biyu, ita da shi suka shiga ɗaya, kawu kuma ya shiga ɗaya. A hankali ya jiyo kalle ta cikin tsananin kulawa da damuwa akan fuskarsa ya ce, ya kike jinki yanzu? Ita dai kallonsa kawai take tana mamakin sauyawar da yi. Ya yi duhu, ya rame, haka ma kamar wanda bai da lafiya. Sai nishi yake yi kamar wanda ya yi aikin wahala. Sai kawai ta ɗaga mashi kai a hankali tana lumshe ido a wahalce. Suna isowa gida kuwa mutanen gidan suka ruɗe da murna da yi wa Allah godiya. Take aka haɗa mata ruwan wanka masu zafi aka kai mata banɗaki. Maman Jiniyo hada taya ta wanka kamar wata mai haihuwa. Haka aka gasa ta sosai don ta ɗan samu ƙarfi a jikinta. Aka ba ta abinci ta ci, tare da magunguna da Dr. Khalil ya siyo mata. Bayan ta sha ta ɗan kwanta, take baccin wahala ya ɗauke ta. Da daddare kafin ya wuce bayan ya ci tuwon iyami, cikin nutsuwa ya zayyana wa kawu duk halin da yake ciki, tare da gabatar da buƙatarsa na son auren Amatu. Kawu ya sauke numfashi mai sanyi, ya ce, Khalilu, ko ba kai magana ba na yi niyyar aura maka Amatu ko ba danginka ko ɗaya, saboda a duniya kaf babu wanda ya cancanta kuma ya zama dole da ya zama mijin Amatu idan ba kai ba. Don haka wallahi Khalilu na baka Amatu a matsayin mata. Ka shirya, ni da kaina zan je masallacin Juma'a ne sanarwa. Ranar Juma'a nan insha Allah za a ɗaura muku aure. Wani irin sanyin farin ciki ne ya shiga zuciyarsa wanda ya manta rabansa da ya yi. Ya kalli kawun cikin girmama ya ce, na gode sosai kawu, Allah ya ƙara girma da nisan kwana. Amin amin, ya ce yana ci gaba da yi masa nasiha akan haƙuri da rayuwa. Komai lokaci ne da shi, wata rana komai zai wuce. Bai jira sake ganin Amatin ba, yana yin sallar isha a masallaci tare da su kawun ya masa sai da safe ya wuce. A hanya ya tsaya ya siya rigar sanyi mai kauri da sabon bargo mai taushi kafin ya wuce gida. Saboda sanyi ma hatta kafafuwansa da hannuwansa duk sai da ya sa musu safa bayan ya saka rigar sanyin, sannan ya dukunkune a cikin bargo, sai dai har lokacin sanyin shigarsa yake yi. Haka dai ya daure har wani wahalallen bacci ya ɗauke shi. Anya kuwa kawu, Zabira za su yarda ka ba wa Dr. Khalil auren Amatu ba tare da amincewarsu ba? To koya za a wanye? Maɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.